To, 'yan uwa, shiga gidan prison wani abu ne wanda yake ibtila'i ne a rayuwa. Komai gaskiyarka, komai zaman lafiyarka, komai riƙon amananka, wannan baya baka kariya daga shiga wannan gidan. Jarraba ce ta rayuwa. Mutum yakan samu kansa a ciki ba tare da ya aikata komai ba. Wannan sunna ce ta rayuwa tun daga magabata annabawan Allah alaihimussalam. Annabi Yusuf alaihi salam ba abin da yayi, amma ya tsinci kansa a zaman gidan prison na tsawon shekaru. Wannan dan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gwada wa halitta cewar komai kusancinka da shi baka wuce ya jarraba ka ba. Har ma dai wanda suka fi kusanci da Allah Tabaraka wa Ta'ala su aka fi jarrabawa. Ashaddun nasi bala'an al-anbiya'u thumma al-amsalu fal amsalu. Me yasa ne wannan shimfiɗan? Zan ba da wani aiki ne na irin wato wanda jarraba ta kai su gidan prison. To akwai ayyuka da ake na neman ɗauki wurin Allah Tabaraka wa Ta'ala kan ya fitar da mutum daga ciki. Wannan makaranta tamu, daga fara ta na haɗu da irin waɗanda wannan jarrabawa ta faɗa musu, wasu a cikin gida, wasu kuma a ƙasashen waje, musamman a Saudi Arabia. Wasu kuma a nan cikin gida sun shiga wannan gida ba da haƙƙinsu ba, sakamakon tsautsayi da ƙaddara. To irin wannan ayyuka su ne ake yi don neman kuɓuta daga halin da aka tsinci kai a wannan gida insha Allah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan fa'ida yadda ake yin ta tasrifi ne na latifu. Tasrifi ne. Wato aikin tasrifi yana daga cikin ayyuka na wato high level, na can mataki na ƙarshe kenan. Maɗaukakin mataki an ce tasrifi. Ma'ana aiki da in an yi shi kamar Allah da duk girman buƙata sai ka motsa ta. To laɗifin nan dai da na sha gaya muku, shi ɗin ake yi 129 so 129, amma ya bambanta da na baya. Ya bambanta da na baya. Na baya na neman luɗufi ne da arziki, na ba da da kuma na dafa'i ɓuyarwa maƙiya. To wannan kuma duk 129 za ka karanta inna rabbi latifun lima yasha innahu huwal alimul Hakim ƙafa ɗaya. Duk 129 za ka karanta inna rabbi latifun lima yasha innahu huwal alimul Hakim. Inna rabbi latifun lima yasha innahu huwal alimul Hakim. Duk 129 za ka faɗi wannan. Ba da ka ake ba da sirrikan nan ba, yan uwa. Lokacin da Annabi Yusufa zai maganar fitarsa daga prison, to wannan sunan ya kawo da wayannan sunayen. Wa qad akhrajani min as-sijni wa ja'a bikum min al-badwi min ba'di an nazagha ash-shaytanu bayni wa bayna ikhwati. Inna rabbi latifun lima yasha innahu huwal alimul Hakim. Da zai maganar fitansa daga prison, to a gaba sai ya nuna sunan Allah na luɗufi, wato a riƙe shi. In dai wannan sabgar ake so a samu ɗauki, to a riƙe latifu. Inna rabbi latifun lima yasha. To da haka in ka ja ya latifu ya latifu duk 129, shi 129 adadinsa kenan na hisabi. To in ka buga su 129, ka buga adadin cikin adadin kenan. Shi kuma wancan amkawi ɗin sai ya fita 16,641. To in ka ne wa latifu irin wannan jan akan kowane al'amari, to za ka sha mamaki. Eh, in ka ne wa latifu, shi sa masu wayo har suna da carbunan su ma wanda 129 ne kawai saboda tsabar kewaye latifu. Eh, saboda tsabar kewaye latifu. Wanda ya ji daɗin latifu gaskiya Bai iya barinta. Ina gaya muku, akwai wani babban shehi a ƙasar nan wanda Allah ya masa baiwa, ya ba shi duniya, ya ba shi lahira. To mahaifinsa ya shekara 25 wannan laɗifin 16,600 bai taɓa fashinta ba, bai taɓa fashinta ba. To wannan laɗifin ta mahaifinsa ta nashe shi, shi ya ga arziki na abu, kuma yanzu ta nashi 'ya'yansa ma. Eh, ta nashi 'ya'yansa duk inda za su suka ga dama ya su tashi private jet, ba sai sun wani lalibi a tsaya layin jirgi da waya, kawai private jet za su tashi fi su tashi su tafi. Da haka yan uwa, yi ake da gaske. Eh, kar ka zauna ka ce wai kana son duniya, ko 'yan duniya da kake gani, mu 'yan siyasa da ɗan wane ne, su ma ba haka kawai suke zaune ba, balle kai haka kawai kana zaune kana ta a teburin mai shayi kana ta faman za ka gina rayuwa iri kaza, ka gina rayuwa iri kaza, kuma kana bacci. Haihata haihata an tanalu ma inda Allah ma arhatin abadan. Kar ka yaudari kanka, tashi ka yi ƙoƙari malam. Eh, kai ijtihadi, Allah ya taimake mu. Wannan aikin dai ina ga an fahimce shi, haka ake yi, sai mutum ya maimaita so uku ko so bakwai. In Allah da Allah sai ya kawo silar da zai bar wannan gidan. Saboda haka akwai ɗan uwa, ba sai na kama sunanka ba, kana bin mu a wannan makaranta, za ka iya amfani da wannan aikin. Akwai na ƙasashen Saudiya wanda mazajensu suke ɗaure, a iya sadan musu da wannan sako. Insha Allah in sun yi, Allah zai kawo mafitar da za a fita insha Allah. Allah ya taimake mu. Ma'assalam.